Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Lallai ga mai buƙatan aiki na naira, ga yadda suke fitar suwa insha Allah. Masha Allah, kuma ga samfarin nan na ɗauka muku. Ita zaibar haka nan take insha Allah. Aiki mai kyau take yi, da lokaci awa 1 yayi yawa sun ƙare insha Allah. Masha Allah, kun gani ko? Yawwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insha Allahu, ga turare na zeba, ruwan zeba da muka yi amfani da shi na wannan aiki. Insha Allahu, farar zeba kenan insha Allahu. Sannan kuma ga shi sefa jaka goma goma insha Allahu. Malam Habibu, ga shi an samu an fitar maka da wannan aiki insha Allahu. Ka ganta original kuɗi ne insha Allahu. Yau muna 25 ga wata insha Allahu. Ina mana fata.
To Umar, ana lafiya? To bismillah, sai ka kwashe dukiyarka ka wa Allah godiya.
Masha Allah, masha Allah.
Allah ya sa a dace.
Ana godiya malam.
Ma zuciyar da za a taimaka ma addinin musulunci.
Ana godiya malam.
Duk gaba ɗaya wayannan ba ƙara karatu ba.
To ya babu damuwa, masha Allah, babu damuwa.
Ciki ko? To masha Allah. Bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Acib. Bismillah. To masha Allah.
Masha Allah.
Kun gani ko? Kun gani ko?
Masha Allah.
To masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insha Allahu, kamar dai da kuka sani, yau 25 ga watan Mayu insha Allahu, da fatan muna lafiya. Malam Ustaz, da fatan kana lafiya, ga aikin ka nan na Kamaru insha Allahu da ka buƙata. To ina maka fatan alkhairi, da fatan muna lafiya insha Allahu. Yanzu sai ka faɗi ta ya kake so a aika maka da dukiyanka insha Allahu. A ko da yaushe insha Allahu muna nan muna kuma ci gaba da gabatar da ayyukanmu. Duk daga sallah nan ta taho, to amma dai haka dai za a yi ta ƙoƙari insha Allahu ana ci gaba da yi.
Ni mahaɗata da aljanu guda uku ne. Ina ƙarami mahaifiyata ta zo ɗiban ruwa a unguwar Ƙofar Na Isa, ta faɗa rijiya, aka samo ta, amma ni ba a saman ba.
Tare kuka faɗa?
Ina bayanta.
To.
A matsayin goyo. To da aka faɗa ita aka samu, ba a samun ba. Aljana ce ta tare ni ta tafi da ni Bahar Aswad inda aka halakar da Fir'auna a Misra. A nan na rayu shekara 6.
Ana ta neman ka ba.
An neme ni an rasa, ina gurin aljanu. Aljana ce za ta bar nono, abinci, da shi na rayu.
To.
To kaga ni da na zauna zaman shekara 6, wani aljani ne bai sani ba. An fahimta?
Haka.
To bayan nan kuma da na balaga na kai shekara 10, na kai shekara 25, sarkin aljanu Suleiman ya ɗauko yarsa mai suna Ummu Siben ya bani na aura.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ka gani kamar dai da muka bayani, ko wace dukiya yadda take sauka ko kakani turare ne muke aiki da shi insha Allah. Ka gani ko? Masha Allah.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Malam Abba, da fatan kana lafiya. Insha Allahu ga ta nan mun riga da mun kammala, shine muka rufe saboda kada mu gabatar da wani aikin ya haɗe da. To masha Allah Malam Usama, ga aiki insha Allahu an kammala shi. Daman na gaya maka in dai kana so ka mallaki wani abu a rayuwanka, to dole sai ka mai da kanka. To alhamdulillah insha Allah da kika buƙaci wannan kuɗi insha Allahu ga shi nan an kammala shi da izinin Allah. Ga kuma sauran ayyuka nan na jama'a insha Allahu kamar yadda kuke gani insha Allahu. To mu da iya turare kawai muke aiki, kuma daman mun sha faɗa insha Allahu. Sannan aikin mu bai wuce minti 5, minti 10 mun kammala shi da izinin Allah. To ina mana fatan.